Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mai girma gona hikima da hazaƙa na gudanar da abubuwan da yake gudanarsuwa don ya ciyar da jihar Kebbi gaba. Alhaƙiƙani ba mu da ke tare da shi ba, duk da 'yan adawa na ɗan na ji waɗansu 'yan adawa wanda ya kasance suka yaba ga salon mulki irin na His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Idan mutum na kallon social media, yana ganin su ga irin abubuwan da suke faɗi. So inda duk ya kasance da cewa aka gudanar da abubuwa na alkhairi, to ya zama wajibi duk adawar da mutum ke yi ya hito ya faɗi cewa an shuka alkhairi. Alhaƙiƙa ne cikin kwana 100 ɗin nan da Dr. Nasir Idris ya yi bisa gado, ya kasance ya ƙirƙiro waɗansu ayyuka waɗanda ya kasance idan aka tsaya aka zane su aka dube su, za ka iske cewa duk gwamnatocin da an ka hito ba a samu gwamnati wadda ta zayyana ayyuka irin haka nan cikin waɗannan gajejjerun watanni ba sai tashi. Idan ka duba tun daga bakin Barka da Zuwa, ya aza tawayen hanyoyi masu ɗaukan mota uku uku tun daga Barka da Zuwa har abin da ya kawo ka rawan na Rima, daga barawan na Rima har abin da ya kawo ka rawan na Total, ya kawo ka rawan na Ashfa, daga na abin da ya kawo ka rawan na Total, daga na abin da ya kai ka rawan na Difri. Don ka komo na Abdullahi Fodio Road, shi ma haka shina na an kware duka gaba ɗaya, za a yi shi shi ma hanya uku uku. Ba da bayan haka nan, mai girma gona ya hau mulki ya tarar da ruwan jihar Kebbi sai in kana da borehole za ka sha ruwa. Ruwa wanda ake kawo don talakawa na cikin gari babu su, sun tsaya. Cikin iyawar Allah, Allah ba shi basira da fahimta da kwazo na mayar da wayannan ruwan ga famfo. Yanzu ya kasance cewa ga shi yanzu ma maganar da muke yi, transformer mu ta jihar Kebbi ta samu matsala, amma ba ga mutane na kukan rashin ruwa ba, saboda ana buɗe famfo kuma famfon ya kai ko ina. Kwamfuta inda an ka hito, inda an ka ci rashin wuta na yini ɗaya, za ka iska cewa to duk inda ka duba za ka ga da bokitai ana yawan neman ruwa. Amma ga wannan karo da Allah kaddarci ko da wannan abin ya faru, an gyara ruwan Birnin Kebbi, kaga ba a samu wannan matsalar ba. Shi kan shi abin yabawa ne. Ba da bayan haka nan kuma, idan ka duba bisa ga gida na gwamnati, idan ka shige shi kamar da ka san shi la tun daga lokacin da Adamu Aliero ya gina wannan sabon gidan har zuwa yanzu ga bai taɓa samun renovation ba in ba zuwa Ƙaura ba. Idan ka shiga gidan gwamnati yanzu ga gida ne ya kasance yana iya jiya da kowane gidan gwamnati na kowace jiha a Najeriya, don saboda duk abubuwan da aka sawa na zamani ne ake sawa. Shi ma kan shi abin bugun gaba ne, abin jin daɗi ne. Sa'annan ba haka ne, idan ka duba Lodge 2, za ka duba gidan deputy governor, shi ma in ka duba za ka gan shi ya koma tatas, duk kayayyaki na zamani shi ma ana sami shi don shi mori roman demokaradiyya. Kamar yadda aka gyara Government House, shi ma a gyara gidan shi. So duka irin waɗannan renovation din suna nan waɗanda kasance su ko kidayewa, sai dai abin da ido ya gani. So bayan haka nan kuma, idan ka duba bisa ga tafiyar da lamarin ma'aikata, alhamdulillah, mai girma gwamna tsohon ma'aikacin jihar Kebbi ne, kuma wanda ya kasance ya fafutukar neman ma'aikatan jihar Kebbi 'yanci ga gwamnatocin da suka gabata. Yau an zo gare shi ake neman wannan abin da ya nema ma ma'aikatan jihar Kebbi. Sai ya kasance da cewa ba sai ya bari an zo an yi magana ba, da zurar lokaci ya yi sai ka iska cewa ɗaya ya ce head of service ya kawo mai kaza, SSG ya kawo mai kaza na ma'aikata, sai ɗaya ba da approval. Ma'aikata girshi kawai, ba ma ma'aikatan ba, har da shugabanninsu na union, sai dai su ji ɗaya girshi an ce an ba da approval na abu kaza. To kaga ɗaya daga cikin alfanun jawo na gida kenan, wanda ya san aiki, wanda ya san matsalar gida. Don kaga yanzu da cewa ma'aikacin jiha ne ba, da duk abubuwan da ba samu ba. Idan ka duba, an biya ma'aikata kuɗin hutu, sannan ana biyan su albashi kan kare. Duk wani kansila wanda ka sani jihar Kebbi da chairman, an biya su furniture allowances. Duk wani permanent secretary da ka sani, har waɗanda sun kai ritaya lokacin Atiku ba su samu furniture allowance ɗinsu ba, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yana hawa duk ya biya su furniture allowances ɗinsu.
Mutum na gida sai shiga abubuwa masu gaɓi. So duk in waɗannan abubuwa idan na fara lissafa maka su, sai dai abin da ido ya gani.
To ranka da baka taɓa ɓangaren ilimi ko gwamnati ko bata ce ko ba?
Nan ko ta ce, don idan ka duba ɓangaren ilimi, an samo kwamishina kwararro wadda kasance Dr. Halima Bande, wadda ta san harkar ilimi, ba ta da wani abu ga field ɗinta bayan ilimi. Tun tana karantar suwa secondary har ta kai yanzu ga university ta karantar suwa. Ta zakudo ta daga can Federal University Birnin Kebbi, ya kawo ta mata kwamishina ta jihar Kebbi, wanda ya kasance idan ka duba ƙarƙashin ilimi, makarantun ne ana na ana rehabilitation nasu. Sa'an nan WAEC da NECO, kamar da an ka hito bara, abin da ake biya ma yara kawai WAEC ake biya musu. Bana an biya musu NECO, an biya musu WAEC. Sannan bayan haka nan kuma, dangane da harkar feeding, sai ka iske ce yaro ana ba shi abinci bai koshi, wanda ya kasance an tsaya an dubi wannan don a gyara shi kasance kamar yadda ka koshi. Sannan da na harkar feeding sai an yi wata 6 kamin a biya dan kwangila na mai feeding. Yanzu nan kowane wata, kowane wata in kai an kai ƙarshen wata, duk wanda ya kwangila feeding ana biyan shi. Sannan bayan haka na idan ka dubi harkar ilimi na jihar Kebbi, ya nemo wasu professors wanda ya kasance da cewa ya ba su wani consultant services, suna nan suna review na yadda za a yi ciyar da ilimin jihar Kebbi gaba, ya kasance da cewa an shiga cikin yanayin ilimi na zamani, kama a hita daga cikin yadda an ka hito na can da manual abubuwa da ake yi da sauransu. Yanzu ga in ka duba da ko ina ga sunan ya so an so kwamfutoci suna nan aje, idan an kare kusan kowace makaranta za a kai su don ya kasance yara sun shiga cikin yanayin ilimi na zamani. So sannan bayan haka nan, idan ka duba inda muka hito ga jihar Kebbi da gwamnatocin da suka gabata wanda suka shuɗe, sai ka iske cewa permanent secretary bai da official car, wanda ya kasance da cewa shi an shugaba na ministry, commissioner is political appointment. So amma sai ka iske cewa wanda shugaba na ministry bai da duk da official car ta shiga. To bisa ga wannan fafutuka da His Excellency kai Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, idan ka shiga Government House yanzu nan, za ka iske sabbin motoci na wa'anda an ka fara kawowa. Ana son ya kasance da cewa duk da daraktoci su samu official car, su tuna inda an ka hito can, kamar yadda aka aikin gwamnati dori. Duk wanda ya kasance da cewa a grade level 14 zuwa sama kasance shi na official car ta gwamnati. In Allah ya so, yana da wannan kudurin. Motoci na an fara tara Government House. Idan ku kara interview da ni, kuna iya zuwa ku je ku gansu ɗaya bayan ɗaya. Suna nan fara na an kai fara kawo su, ba an gama ba. So kaga iyakacin daɗi kenan. Sannan shi ma'aikaci, shi permanent secretary ko kuma wani babban ma'aikaci bai da hurumin rashin hitowa aiki, ko kuma ya ce ba zai je daji ya dubo abin da talakawa suke ciki ba, tunda an bashi abin tafiya. Sa'annan bayan haka nan kuma, a ma'aikata hawa yau da yake ya san ciwon su, ka duba ba a taɓa samun gwamnati ta zo ta yi review na kuɗaɗen da ake ba ma'aikatan ne ba na running cost sai gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kudan ko da ya zo, akwai ministry da ake ba 400,000, ya za a yi ko stationery su sayi, bale foiling, bale wani abu. Ya yi upgrade nasu zuwa 5 million, 2 million, haka ne. So za ka iske wata board abinda ake bata is 150,000 running cost per month, ya upgrade ɗinta zuwa 1 million, 2 million. So kaga duka abubuwan nan, wanda ya san ciwon abu shi ke maganin su. Duk inda an ka hito ya kasance da cewa ba a zaɓi ɗan gida ba, ba a zaɓi ɗan jiha ba wanda ya san ciwon jiha ba. To da wannan sai ka iske cewa abubuwan sun je yadda ya kamata. Yanzu kuma primary board, dukkan mu 'yan siyasa muke, sannan romon demokradiyya muke nema. Sai kasance da cewa duk wani wanda a babban dan siyasa, His Excellency Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya zube shi ga harkar kwangila ta Primary Education Board. Ya ce duka da aba kowa, abinda yake buƙata a raba ta zuwa ga talakawan 21 local government, ya kasance da cewa su ma su mori roman da kuma raɗiya da markaɗiya. Wanda ya kasance idan ka duba kowace local government an aika miliyoyin kuɗi da za a yi wannan aikin. Idan an ka baku da ƙarfi, sai ku sai suwa mai ƙarfi, ku ɗauki wannan kuɗi naku a raba muku, sai ku je zuwa jalli. Kana kwanci cikin gidan ka ga miliyan guda zo maka, miliyan 2, miliyan kaza. Sai kasance cewa duk wayannan da ka tuma su samu kwangila da sun sai ce kowa shi hankuri, abin nan dai shi kai ga talakan nan da ya alkawali.
So kaga ta ɓangaren ilimi kuma sai kasance cewa duka azuzuwan ga a kwangilan ga ana yin su. Kaga an fara da ilimi. Idan muka komo ta ɓangaren hanya, kamar yadda muka fara ta, His Excellency gaban kowa ne ranar da aka yi bikin cika kwana 100 da bisa mulki, ya wa Sarkin Zuru alkawalin cewa Koko zuwa Dabai za ta zama tarihi daga nan zuwa wata 4 ko 5, wanda ya kasance kuma Allah ya so, na san tun da alƙawalin nan tana hakan za ta zama tarihi. Ramun nan da aka bugu, tayoyi na mutuwa, ana samun accident da sauransu, Allah ya so da wannan aikin zai bashe shi. Ba da bayan haka na idan ka duba ga secretariat tamu, wanda ya kasance mai girma Sa'idu ya azata tun ga lokacin da azata har yanzu ga ko kunku ba kuma aza mata ba. Yau mai girma gona ya ba 'yan kungilayenmu na gida guda biyu, ya ba su aikinta, wanda kasance sun yi mai alƙawarin cikin wata 18 za su kare su bayar akan kuɗi biliyan 10. Suna nan, na je shekaran jiya na bincika, suna nan suna aiki wuri janjan. So wanda ya kasance cewa don an ka kare ta, dukkan ma'aikatun nan state government da a can suna aro cikin gidaje ko kuma suna wani wuri abin duk gaba ɗaya za su koma secretariat, kowa ai mai nashi wuri. So kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne na wannan abin tsakani da Allah. Sa'annan idan ka je airport nan wajen round about da na shiga airport, in ka duba dama gare ka, kana ganin wani foundation na ana hesuwa na cargo airport, cargo airlines. Duk inda mun ka duba mu da shi standard airport, ya kamata a ce akwai wurare na cargo airlines. Yanzu His Excellency yana na ya ba da wannan aikin, kuma ana musu gina don airport ɗinmu ta ƙara zama standard. Sannan bayan haka na yana ya shiga negotiation tsakani ne da masu jirage don ya kasance da cewa a taƙaice cikin sati ana samun jirgi so huɗu ko so biyar wanda ke sauka cikin jihar Kebbi. Kuma Allah ya so ya da ba da dadewa ba wayannan abubuwan za su fara. Su ka idan ni ce zan kama lissafta maka abubuwan da na san His Excellency ya kirkiro kuma ana yi, to za mu kai safe ban kare ba. Illa sai dai mu ce Allah ya saka mishi alkhairi, kuma Allah ya sa abin ya zama mana alkhairi mu duka mu gaba ki. To alhamdulillah, alhamdulillah. Idan kana iya tunawa da duk aka je taro, His Excellency sai ya yi magana akan matasa, cewa lokacin kamfen ɗin shi ya yi alkawalin cewa zai ba matasa ƙarfin gwiwa na neman tsayuwa ga gwiwoyinsu. Ya alkawalin zai ba da empowerment na kuɗi zuwa ga matasa, kasance kowa ya je ya samu sana'ar da ya kafa don ya tsaye ga gwiwoyin shi. Ya alkawalin waɗannan su kuma da suka samu ilimi daga bakin diploma zuwa degree ko HND ko masters ko whatever, shi kuma ya alkawalin cewa Allah ya so za a samu gurbin da an kasa kowane don ya kasance da cewa shi tsaya ma gwiwoyin shi. So bayan haka nan kuma daga ciki don ka duba, ai duk jihar Kebbi sanda ana yin kwamishina na matasa ba taɓa ɗauko matashi an ka ce mai kwamishina ba. Me matashi? Matashi ya fara daga bakin shekara 25 zuwa 39, shine matashi. Idan ka gota 40, to Alhaji ka haita daga cikin matashi. To da Ƙaura ta ɗauko kwamishina na matasa, sai ya ɗauko cikin wangaren da na gaya maka, 35 39 zuwa ƙasa, ya yi mai kwamishina na matasa. Don me? Don shi ya san matsalolinsu na matasa, wanda ya kasance shi ma shi nan shi na yin iyaka ƙoƙari ne. Mun fara ganin canji fiye da baka zato tun daga son da ya hau kwamishina nan zuwa yanzu ga. Su don ga Allah ya soya da matasa su dan ƙara hankuri, daga nan zuwa 'yan watanni kalilan za su tabbatar da cewa alƙawarin da Ƙaura musu ya cika. To alhamdulillah, ko waje shekaran jiya inda mai girma gwamna je ziyarar transformer ta ƙone, ya yi jawabai masu hikima, wanda ya kasance da cewa ya gaya musu cewa ya tausaya bisa ga wannan abin da Allah ya kawo, don ba kowa kawo shi ba, Allah ya kawo shi, kuma Allah ya sa ya zama mutanen jihar Kebbi alkhairi. Muka ce mishi amin. Sannan bayan haka nan ya yi magana cewa zai naɗa kwamiti a gano miye musabbabin kamawa wannan transformer, miye musabbabin kama wannan transformer, don a san wanda za a yi magance wannan abin da ya zama sanadin kamawa ta, don jibi ko gobe kashi koma aukuwa. Sa'annan ya alkawalin cewa transformer ba tasu bace, ta kamfani ce, amma ya ce zai ba su tashi gudunmuwa mai tsoka ta wani satin percentage wanda za su hada don ya kasance cewa a tai a kawo transformer nan da wuri a sata.
Don mutane ne su mori harkar abin gaɗin. Bayan haka nan kuma ya ba su umarnin cewa ya ba su sati guda a tabbatar da cewa duk inda za su samu wutar da za su haɗa jihar Kebbi da ita, mutane ya kasance sun samu wuta, a tabbatar da an yi shi. Kuma ina nan wajen nan wanda ya kasance regional manager nasu ya yi alkawalin cewa in Allah ya so, ba ma sati guda da Excellency ya ba su ba, in Allah ya so zuwa kwana 3 ko 4 za a samu wuta a jihar Kebbi. Kuma yanzu haka jiya na bincika can wajen nan masu ma suna nan suna transfer ɗin abubuwan daga wagga wuri zuwa wanga wuri don su ga cewa wutar ta samu. Don haka ina kyauta muku tun cewa yau Atanin, in Allah ya so, don ba a ga wutar ba yau Atanin, gobe Talata za a ganta da yarda Allah. Don haka ga jama'a su yi hankuri, His Excellency biye shike da wannan yadda sun ka san da ya yi alkawalin komiya na ciwon su ciwo ne na haka na shike bulldozer na uwayen aiki ba gajiya shi kai ba. Ƙaura TV, ina godiya bisa ga wannan mutunci da karamci wanda suka yi har zuwa gidana don su nemi nawa jawabi bisa ga wannan abin da muka cimma na kwana 100. Don hakan ga ina roƙon Allah ya sa wannan gidan TV din ya ɗaure har iyakar rayuwa kuma ya sami shi albarka.
Ƙaura TV Show and Entertainment.